Ciki gwamna da ya kalli bidiyon ya gani jiya, daga ganin wannan abubuwan har ya tashe mu, ya sa cewar a je a duba mutanen nan gaba ɗaya. Wa'anne ne 'yan jihar Kano, wa'anne ne ba 'yan jihar Kano ba? Wanda ba 'yan jihar Kano ba, kowace jiha mutum yake, a mai da shi jiharsa. Mu je mu danƙa shi hannun hakimin garin da yake, kuma mu masa kashe kai ya dawo kwana kan titi a jihar Kano. Idan ya dawo, za mu yi amfani ko da dama mu kai shi kotu a yi masa hukunci. Sunana Ishaq Idris Alaramma, a babban mataimaki na musamman akan makarantun Islamiyu ga mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf.
Me ke tafe da kai wannan waje yanzu?
So akwai wani rahoto da na gani na Freedom akan mata 'yan uwanmu, iyaye da yanniye da ƙanne da suke barace-barace ko suke kwana akan titunan wannan gari namu mai albarka. Wannan already wannan abun ya je kunnen mai girma gwamna, ya gani, labari ya same shi kuma ya tausaya, saboda shi mutum ne da yake da jin ƙai da tausayi na al'umma, kuma baya son ya ga al'ummar jihar Kano a cikin wani yanayi.
Kafin ganin wannan bidiyo ko kafin gani, wane shiri da kuke da shi ga su irin waɗannan mutane da suke cikin wannan hali?
Already gwamna ya setting committee, wanda ni ma ina cikin wannan tsare-tsare, kwamitin da zai kula da yanda za a yi mutanen nan. Gaskiya kaso 80 cikin 100 ba 'yan jihar Kano ba ne. Ni ma na kalla, na saurara. Akwai wacce ma ake hira da ita take cewa ita daga jihar Jahun ta zo. Kaga ko a Najeriya ina wata jihar Jahun? Da ta ce daga Jahun, wata ta ce daga kaza, daga mutanen Jigawa ne, maƙotan jihohi 'yan uwanmu. Abin da nake so in kira ga al'umma, mu dinga tausayawa 'yan uwanmu, muna jin kansu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tusafirul mar'ati fawqa thalathati ayyamin illa ma'ahazu Muharram. Bai halatta mace ta tafiyar kwana 3 ba, sama da kwana 3 kai, sai tare da muharraminta, ma'ana wanda yake ɗan uwanta na jini, miji ko ƙane ko wa ko uba. Amma yanzu a ciki akwai wacce na ji an hira da ita, ta ce wai ta baro garinsu neman waye, ta zo ma tana zaune bata san inda za ta ba, har ma wai ciki gare ta a zaune. Wanda a tsari na addinin Musulunci da girmamawa da karamci da Allah ya ce mi wa iyayenmu mata, wannan ba daidai ba ne.
Wai a gwamnatance, duba da ku ne wakilan gwamnati, akwai wani shiri dama da kuke yi domin ganin cewa kun fuskanci su irin waɗannan mutane?
Akwai shiri gamsasshe a ƙasa, wanda shi na gaya ma gwamna ya yi setting committee.
Yaushe?
Akwai ma'aikata ta mata da jin ƙai da ƙananan yara, da ma'aikata ta religious, da duka wanda yake da ruwa da tsaki da a ciki. Gwamna da ya kalli bidiyon ya gani jiya, daga ganin wannan abubuwan har ya tashe mu, ya sa cewar a je a duba mutanen nan gaba ɗaya. Wa'anne ne 'yan jihar Kano, wa'anne ne ba 'yan jihar Kano ba? Wanda ba 'yan jihar Kano ba, kowace jiha mutum yake, a mai da shi jiharsa. Mu je mu danƙa shi hannun hakimin garin da yake, kuma mu masa kashe kai ya dawo kwana kan titi a jihar Kano. Idan ya dawo, za mu yi amfani ko da dama mu kai shi kotu a yi masa hukunci. Domin addinin Musulunci bai yarda da tozarci ba, bai yarda da wulaƙanta kai da ƙasƙantar da kai ba. Saboda haka muna da tsari, wanda suke 'yan jihar Kano ne kuma za mu mai da su gidajensu, wanda ba su da sana'o'i ko suke da larura ta yau da gobe, an rasa rashi ne yanayi na rayuwar yau, gwamna ya ba da dama a dubo su a ga menene gwamnati za ta iya musu don zama a garuruwansu.
Mai kallo zai iya cewa kenan kafin ganin wannan bidiyon ba ku da wani shiri na ganin cewa kun kyautata rayuwar su wa'annan da suke shigowa ba tare da izini ba, suke zaune ba bisa ƙa'ida ba.
Ana da shiri kuma ana yin abubuwan da ya kamata, amma ka sani cewar wani sa'in kana yin abu ne mataki na ɗaya, lokacin da kuma abun ya yawa sai kuma ka ƙara ƙarfi a kansa, ka ga ya za ka kai maganinsa gabaki ɗaya. Da zuwa ake a kamo su, in an kamo su a ce to kai da kake garin ku tafi, kowa dai a san menene. To yanzu an sa mutane wanda za su duba abin. Gwamna har ma ya yi mana kashe cewar kar a wulaƙanta kowa, kar a ci zarafin kowa, kar a ci mutuncin kowa, kowa yana da haƙƙi. Ganin cewar shi maƙocin jihar Kano ne, ba kar a tozarta shi, a mai da shi garinsu, amma a danƙa shi hannun hukumar garinsu.
don a gaya masa cewar kar ya dawo. Wanda yake kuma ɗan jihar Kano ne, in local government ɗinsa ne, a mai da shi, a sama masa makoma, saboda kai ƙara dawowa titi ya zama a tozarce. Saboda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cewa laqad karamna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Allah ya karrama ɗan adam. Saboda haka ba abin jin daɗi ba ne, abin takaici ne kaga wani ɗan uwa naka musulmi ya zo ya kwana akan titi, ba abin rufa, ba abinci, ba makoma. Kuma wannan yana haifar da abubuwan da ba su kamata ba. A nan ake samun kaga ana yin abu da ba daidai ba, har ana samun 'ya'yan gaba da fatiha, in ji Bahaushe. Saboda haka muna so Kano ta zama mai albarka, mu tsarkake ta daga wannan abun ba tare da kuma an tozarta su ba.
Wasu na ganin cewa kamar gazawar gwamnati ne ya sa wannan abubuwan suke faruwa.
Eh, ba zan iya yarda da kai cewar gazawar gwamnati ba. Shi ɗan adam ko da yaushe yana da san rai. Wannan abun sana'a aka mai da shi. Wasu da yawa daga ciki da suka baro gidajensu, akwai ɗaya da na ji kun yi hira da ita ma cewar aurenta ta kashe ta taho. To matar da ta isa aure take gidan aure, me gaza gwamnati a gurinta? Sannan addinin Musulunci yana da tsari, akwai abin da gwamnati ce za ta yi, akwai abin da kai za ka yi wa kanka. Yanzu misali, kai ga ka anan kana sana'a, ko na tabbatar da cewa daga kan ƙanwarka, yayarka, duk wanda ka isa ka taimake shi, za ka taimake shi kai ma. A nan zan yi kira da al'ummarmu cewar mu ji ƙan iyayenmu da 'yan uwanmu, mu tausaya musu, mu yi abin da ya kamata. Ba gwamnati ce kaɗai take da haƙƙi na al'umma ba. Ni a cikin 'yan uwana da family ɗina da duka wanda yake da nauyi a kaina, in bar shi ya tozarta ba daidai ba ne. Shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ce mana mu ciyar da al'umma: wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqina. Duk abin da kuka ciyar da al'umma, Allah zai mayar muku. Kamar an tambayi Allah da ya za a mayar, sai ce a wa huwa khairur raziqina, ai shi din da shi ne fiyayyen mai arziki. Saboda haka da ɗan uwanka da ƙaninka, al'ummar gari, mu taimaka wa al'umma, mu taimaka wa gwamnati. Gwamnati kuma tana godiya da gudunmawa da contribution da ake bayarwa.